Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 9 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Yuli shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun waye gari lafiya. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Remi Tinubu, ta bayar da tallafin naira biliyan 1 ga waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa a jihar Filato. Remi ta bayar da tallafin ne a jiya Alhamis a ziyarar jajantawa da ta kai a jihar. Ta ce kuɗin ya fito ne daga aljihunta ba daga aljihun gwamnati ba, kuma tana tara su ne domin tallafawa al'umma. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC ba za ta iya yin nasara a kan jam'iyyar APC ba a zaɓen 2027 mai zuwa. Wike ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya gudanar a Abuja. Ya ce jam'iyyar haɗaka ta ADC ba ta da wani tasirin da za ta iya yin galaba a kan APC, inda ya ce PDP ce kaɗai za ta iya yin nasara a kan APC. A nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayar da wato ya bayyana goyon bayan shi ga tafiyar haɗakar jam'iyyun siyasa da nufin kawo sauyi a Najeriya a 2027. Obi ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Alhamis. Ya ce jam'iyya ɗaya ba za ta iya kawo sauyi a Najeriya ba, inda ya ce akwai buƙatar yin haɗaka wato haɗin gwiwa don ganin an cimma nasara a tafiyar. Jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta baiwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a cikinta a 2023 Peter Obi wa'adin sa'o'i 48 da ya fice daga cikinta. Jam'iyyar tsagin Julius Abure ne ya baiwa Obi umarnin ta cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Obiora Iko ya fitar. Ya ce jam'iyyar Labour ba za ta shiga haɗakar 'yan siyasa da ake shirin yi ba a 2027 a jam'iyyar ADC, tana mai bayyana masu haɗakar a matsayin masu son kai. A dai sha'anin na siyasa, jam'iyyar PDP ta ƙasa ta musanta zargin cewa ta umarci 'ya'yan jam'iyyar da su shiga haɗakar wato da ake shirin yi a Najeriya a 2027. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ne ya musanta batun ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Ya ce babu gaskiya a cikin jita-jitar, yana mai cewa har yanzu ba su tsaya wato ba su da matsaya a cikin tafiyar 'yan haɗakar. Masu kallon mu, duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa.